Jama'a, assalamu alaikum, ga fassarar labaran duniya, farko muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa 'yan Najeriya suna rayuwar ƙarya ne kafin cire tallafin man fetur. A ɓangaren dokan haraji kuwa, za ku ji cewa jihohi biyu ne kaɗai za su amfana da sabuwar dokar harajin Najeriya, in ji Farfesa Babagana Umara Zulum. A nan kuwa za ku ji cewa mazauna unguwannin bayan garin jihar Gombe sun rungumi shuka bishiyoyi domin inganta muhalli. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden mai barin gado ya yi wa ɗansa Hunter Biden afuwa. A ɓangaren kasuwanci kuwa, za ku ji cewa Najeriya ta samu dala biliyan 20 daga cire tallafin mai. A ɓangaren nishaɗi kuwa, za ku ji cewa talauci ne ke sa ake samun ƙaruwar matasa masu fasahar waƙa a Najeriya, in ji Tiwa Savage. Wasanni kuwa, za ku ji cewa mutane da dama sun mutu bayan turmutsitsi a filin wasa a ƙasar Gini. Masu kallon mu, barkanmu da yammaci tare da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdul Fatah Hassan da zan karanto. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce 'yan Najeriya suna rayuwar ƙarya ne kafin gwamnatin sa ta cire tallafin man fetur, matakin da ya ce ya zama dole ne don hana ƙasar rushewa. Tinubu ya yi wannan bayani ne yayin bikin yaye ɗaliban jami'ar fasaha ta tarayya da ke Akure, wanda aka sani da FUTA, inda ya samu wakilcin Farfesa Wahab Eboele, mataimakin shugaban jami'ar Ilorin. A lafin wadda aka tsara domin taimakon tallafa wato talakawa ya zama yana cutar da su. Rayuwar jin daɗin da suka ɗauka suna yi masu wato ba na gaskiya ba ce, domin tana iya kai ƙasar nan ga rushewa. Cire tallafin man fetur ɗin da karya darajar naira matakai ne masu wuya, amma wajibi ne domin ceto makomar wato a 'yan ƙasa. Shugaban ƙasar da ya kuma yi magana kan ficewa da matasan Najeriya ke yi zuwa ƙasashen waje, inda ya ce da su daure su daina. Masana dai da ƙwararru da aka horar da su da dukiyar ƙasa suna barin ƙasa a lokacin da ake buƙatar su fiye da kowane lokaci. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa wannan ba ita ce mafita ba, inda ya ce yana tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa lokacin yin dariya na nan tafe. Ya ce sun himmantu wajen gina Najeriya mai cike da inganci. A wajen taron, mataimakiyar shugabar FUTA Farfesa Adenike Oladiji ta bayyana cewa ɗalibai 6,405 ne suka kammala karatu, cikinsu har da 519 da suka samu sakamako mafi kyau. Ta kuma bayyana nasarorin da jami'ar ta samu a fannin koyarwa, bincike da ci gaban al'umma. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana dalilan da ya sa gwamnonin Arewa suka shawarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ɗan dakata kafin ya tura daftarin dokar sake fasalin harajin ƙasar nan zuwa majalisar dokoki. Gwamnan, wadda ya bayyana hakan a wata hira da ya yi da wata kafar talabijin a ranar Lahadi da ta gabata, ya ce ƙungiyar gwamnonin Arewa na buƙatar lokacin ne domin tuntuɓa da kuma wato nazarin ɓangarorin dokar harajin. Akan wannan dokar ne dai akwai abubuwan da dama da ba a fahimta ba, suna kuma duba tanadin da aka yi wa harajin VAT a cikin dokar. Bisa ƙididdigar wato da suka yi, jihohin Lagos da Rivers ne kaɗai za su ci gaba da za su ci gajiyar waɗannan sauye-sauye, inda suka yi nasu binciken kuma suka gano cewa za su yi asara, in ji Babagana Zulum. Zulum ya yi bayanin cewa idan har dokar za ta sami amincewar majalisar dokoki ta ƙasa, za ta cutar da jihohi da dama, domin jihar Lagos ce kaɗai za ta ci gajiyar wannan manufa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada cewa gwamnatinsa za ta mara wato za ta mayar da hankali wajen lalubo masu son zuba hannun jari a fannin kiwo a ƙasar nan. A cewar tasa dai, ta hakan ne za a iya kawo ƙarshen yawan samun wato rikice-rikice a tsakanin manoma da makiyaya a faɗin ƙasar nan, tare da yaƙar yunwa da fatara da kuma ƙara haɓaka tattalin arzikin Najeriya baki ɗaya. Tinubu ya bayyana hakan ne a cikin sanarwar da mai bashi shawara na musamman a fannin sadarwa da tsare-tsare Bayo Onanuga ya fitar a birnin wato Janeiro na ƙasar Brazil. Sanarwar ta ce shugaban ya yi wannan furuci ne dai a jawabinsa bayan ya sanya hannu da wani kamfanin sarrafa nama wadda aka sani da JBS a birnin Rio de Janeiro na ƙasar Brazil. Kamfanin ya kasance ɗaya daga cikin manyan kamfanonin duniya da ke sarrafa nama. A cewar sa, abin da suka mayar da hankali yanzu nahiyar Afirka shine lalubo mafita kan wato rikice-rikicen manoma da makiyaya.
Musamman don rage asarar rayuka da dukiyoyi da kuma ƙara dawo da martabar kiwo a Najeriya. Har ila yau ya buƙaci kamfanin ya yi amfani da wannan dama wajen sanya hannu a jari na kimanin dala biliyan 2.5, inda ya baiwa kamfanin tabbacin cewa za a samar musu da kyakkyawan yanayi na yin kasuwanci. Wani jami'in ɗan sanda ya samu rauni a wani wato hari da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne suka kai a wani ofishin rundunar da ke jihar Borno. Kakakin rundunar, Muyiwa Adejobi, shine ya tabbatar da faruwar lamarin cikin wata takarda da ya fitar a ranar Lahadi, inda ya ce 'yan sanda ne suka mayar da martani ga harin mayaƙan waɗanda ya yi hakan ne. A yayin hakan ne jami'i ɗaya ya samu raunin harbin bindiga, da hakan ya sa aka garzaya da shi asibiti domin karɓar kulawa. Hau kuma yayin martanin ne dai jami'an suka raunata da dama daga cikin mayaƙan tare da korarsu. A wani labarin kuwa, jami'an tare da haɗin gwiwar wato wasu hukumomin tsaro sun gudanar da atisaye a Sokoto a sansanin 'yan ta'adda. A nan ne dai suka yi nasarar tarwatsa su tare da kwato muggan makamai da suka haɗar da bindigogi ƙirar AK-47 da tarin alburusai. Haka ma a jihar Delta, 'yan sanda sun yi arangama da wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne. Tsakani aka yi taba ta kashi tsakanin su, waɗanda hakan ya baiwa jami'an damar korarsu bayan raunuka da suka samu na alburusai. Gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 ga ministan dokokin jihar domin tantancewa da amincewa. Kasafin kuɗin dai na shekarar 2025 an tsara shi domin samar da ci gaba mai ɗorewa a ɓangarori daban-daban na jihar da kuma tabbatar da amfanin al'ummar jihar ta Nasarawa. Wakiliyar mu ta jihar Nasarawa, Aishatu Idris Loko, ɗauke da cikakken rahoton.
Gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, a ranar Juma'a 30 ga watan Nuwambar shekarar 2024 ya gabatar da kasafin kuɗi naira biliyan 382 ga Majalisar Dokokin Jihar domin amincewa.
The people of our dear state, ensuring that the progress we made today.
A cewan gwamnan, an raba kasafin kuɗin zuwa ɓangarori biyu, naira biliyan 150